Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Crypto. A gurguje, wannan bidiyo zan nuna yadda za a yi minting NFT na Nomis, wanda shine karashen kamar verification ko kuma score verification na Aqua Protocol. So wannan task ne wanda yake na dole ga waɗanda suka yi farming na Aqua Protocol. To wannan shine, kuma ana so daga nan zuwa 16 ga watan nan za a rufe, wanda da 14 ne aka ƙara kwana 2. So wannan bidiyon na yi ƙoƙarin na yi shi tun jiya, saboda abubuwa sun yawa ban samu damar yin shi ba, sai yanzu na samu dama na ce to bari in yi sauri in yi. So zan shiga cikin Telegram ɗina. Kun wannan bot shine na Nomis app ne. So zan shiga, zan yi launching ɗin shi in nuna muku. So idan ya buɗe kamar haka, za ka taɓa tsakiyan nan, nan tsakiyan, sai ka yi calculating score ɗinka. So kamar yadda kuke gani, akwai network isasshe, gashi har na yi ya gama calculating. So nan wannan shine balance ɗina na TON ɗina a nan wajen, kuna ganin shi. So in ka sako ƙasa, akwai wanda suke tambaya ta in suka yi yaya zai tabbatar da an yi. So kun ganin wajen NFT holding, kun ga ya rubuta 1. Ni ina da NFT a wallet ɗina, kun gane, amma NFT da nake da shi ba na wannan abun bane. Kai da baka yi minting wani NFT ba, ba za ka ga komai a nan ba. Ina fata kun gane. Zan je in nuna muku Tonkeeper ta, tunda wannan wallet na Tonkeeper ta ne connecting. Wannan wallet na Tonkeeper ta ne. So farko za in baka yi connecting wallet ba, za ka fara connecting wallet, sannan ka zo nan. To wallet din ita ce tana da NFT. Zan nuna muku yanzu ku ga abin da nake nufi. Kun ga nan Tonkeeper ta, kun ga collectives. So kun ga wannan NFT da nake da shi. To kun ga kenan idan nayi wannan zai zama NFT guda biyu. Yawwa, to ya kamata ku san wannan farko. To me za ka yi? Zan yi taɓa mint score ɗin nan. Yawwa, sannan wasu wanda yake nuna musu can't mint, kamar wannan hoton. Yawwa, kamar wannan masu hoton nan aka ce can't mint. To abin da ake nufi shine baka yi transaction kwata-kwata a wallet ɗinka ba. Ana buƙatar ka yi transaction guda biyu, ko ka tura ko a turo ma, ko kuma ka yi swapping. To a shawarce abin da ya kamata ka yi shine ka yi ka tura wani ya dawo ma da shi ko kaɗan ne, saboda swapping yana attracting charges. To wannan shine, kana yi zai buɗe ma ya zama kamar wannan na waɗannan. Ina fata kun gane. So in yama haka, to kana buƙatar abin da suke caja shine 0.12 ton, 0.12 ton. To kun ga kenan ni idan ni minting zai rage min saura ton guda ɗaya kenan. Yawwa, ina fata kun gane. Kuma ana so ka ɗan bar saura wanda za ka yi amfani da shi a gaba wajen claiming na shi Aqua Protocol ɗin. To aƙalla kana iya sa kamar 0.2 ko kuma ka sa kamar 0.3. To 0.2 ma dai zai yi ya ragu, kuma insha Allah ya ishe ka a gaba. To zan taɓa wajen mint. Kun ga ya redirecting, ya mayar da ni cikin abin nan ɗina. To kawai abin da za ka yi shine sai ka wannan shine transaction ɗin, ga cajin da za su yi dukka shine kamar a 0.12 ton. Sannan ga wannan shine abin da za su ɗauka. Shi kuma wannan na ƙasa nan 0.0048 ton shine kamar gas fee. Kun ga kenan ba zai yiwu ba a ce 0.12 ne da kai kai da kai, dole sai kana da wani ƙari wanda zai covering wannan gas fee ɗin. To zan yi. Yawwa, to abin da nake so da ku shine idan ya sa ma pending ɗin nan yana yi, in ya processing ya gama, kakka je ka ƙara yi, ya riga ya yi. Inda zaka tabbatar da yayi, idan ka koma can a wato idan ka koma cikin Tonkeeper ɗinka, za ka gan shi a transaction in dai sun ɗauka ya riga ya yi. Ina fata kun gane. To gashi sun ce ma is been processed, yayi, za ka iya duba shi a Explorer. To abin da za ku yi yanzu shine refresh za ku yi na nan wajen. Kun gana? To nan za ku yi refresh. Yawwa, in kuka duba za ku ga an ɗau min a gas, an ɗau min ton ɗina, an ɗau ton. To sai ka duba nan ƙasa ka gani wajen NFT ɗinka ya ƙaru. Kun ga NFT ɗina yana nan da yake ɗaya. Sai ka ƙara refresh. Ba wai ba bai yi ba, yayi. Ina so na tabbatar muku ne ku ga NFT biyu a wajen. Yawwa, kun ga NFT guda biyu ko? To wannan verification na nan kenan. Ko kuma ka zo cikin a wato wannan ɗin naka, za ku ga transaction ɗin. Kun ga transaction ɗin, in dai ka ga wannan transaction ɗin to yayi. Kun ga score minted, ka yi minting. In kuma Babu collectives a naka, kai updating ɗin Tonkeeper ɗinka, sai ka zo nan wajen collectives, sai ka gan shi. Ai kun gan shi, gashi nan. Wannan shine a NFT ɗin, kun gane ai. To in dai kai wannan, shikenan, ka gama. To abin da nake so da ku shine, da Allah ku yi ƙoƙari ku yi yanda na yi ɗin nan. Sannan idan akwai wani abu da ba gane ba, kakka so mai yi kai tsaye, ka tuntuɓe mu ko kuma kai ka samu wanda ya iya ya yi maka. So wannan shine. Sannan kar ku manta, in dai ka ga wannan transaction din yayi, saboda akwai wanda suka yi suka ƙara yi, aka ɗaukan musu guda biyu, suka yi minting NFT guda biyu. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Sannan ina fata za ku yi sharing ɗin shi ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Sannan idan akwai abin da ba gane ba, still ku yi ajiye mana tambayar ku a ƙarƙashin bidiyon nan, za mu ba ku amsa da wuri. Sai an jima, mun gode.